Yau kiɗa nake na manyan mata, yara ku ja da baya. Biki yayi biki, rawa ake ta nuna girma.
Titana kiɗa na manyan mata, yara ku ja da baya. Yau biki yayi biki, rawa ake ta nuna girma.
Yau ranar farin ciki ce, rana ta tarihi. Alkawarin ku ya tabbata, sai farin ciki kuka yi. Bayan zaman lafiya, Allah ya bar soyayya. Sannan ango mijin amarya, yau soyayya tana da daɗi.
Titana kiɗa na manyan mata, yara ku ja da baya. Yau biki yayi biki, rawa ake ta nuna girma.
Waiwaye adon tafiya, to don Allah ina. Masoyiya, ina angonki? Bayyana ina. Na ga kallo yake, murmushin so yake. Amarya, soyayyar ku da dama ke ƙara ƙauna gurin masoyi.
Titana kiɗa na manyan mata, yara ku ja da baya. Yau biki yayi biki, rawa ake ta nuna girma.
Yare ta lale, kwalliya ke saka juyo. Gara ta zam sinadarin mata, gara ta zam idaniyar kowa.
Yaraye tangali lalai, kwalliya ke saka a juyo. Gara ta zam sinadarin mata, gara ta zam.
Ana salati kai, ana du'a'i, ana du'a'i kai, ana du'a'i.
Sadakin su naira 150 na kadanci da sha da wadda da wurin kwana da sutura ta Hawa tana bisa ba shi haɗuwa da mata. Amma ba da wani ba Alhaji Buhari ya kula sa sadakin su naira 50,000 da 150 na kadanci da sha da wadda da wurin kwana da sutura ta Hawa tana bisa ba shi haɗuwa da mata. Zawajtu iyaha ala fara'idillah. Allah sa su Allah sa su lafiya. Allah sanar da su lafiya.
Rufaida da Muhammadu Anas. Rufaida Anas.
Amin malam.
Amin malam.
Alhaji Lawali
A Lawali ya fa wata gona ce tana can kudancin Lawali ya fa.
Allah biyu ne ƙara Anas.
Amin malam.
Allah sa su yi auren sunna. Allah sanar da su lafiya. Allah ka ba mu lafiya da zama lafiya. Allah ka arzuta mu arzikin duniya da lahira. Wanda muka so na
Amin malam, amin.
Wanda muka tsoro
Allah ya sa a ce gwamma da
Allah gafarta mu, gafarta mu uwayen mu da malaman mu da kakannin mu. Kullum musulmi jama'a annabi na fati Allah shi gafarta musu. Kuma da Allah sa mu cika da imani ka tashe da shi. Ya rabbana ya khaliq al-awalim, kul bainana wa bain kulli zalim, waj'al kull ma ilayna hasana wajazi anna jazaan hasana. اللهم ارفع عنا الجهد والجوع والعري واكشف عنا من البلاء ما لا يكشف غيرك. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا واسعا وشفاء من كل داء وسقما برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما
Sa mana addu'a, Allah shi ba mu zaman lahiya malam.
والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين
والحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. Allah shi sa da halayen shi. Allah shi sa a ce gwamma da an kai.
Allah ka ba su hankurin zama tsakanin su, Allah ka ba su hankurin zama tsakanin su, Allah ka ba su zuriya ɗayyiba. Taron mu waɗanda buƙatar kowa ta yi daban-daban, Allah ka sani, kai ka biya da buƙata, Allah ka biya mu kowa da buƙatar shi. Allah ka biya mu kowa da buƙatar shi. Allah, ruwa da ka ba mu mun gode, Allah ka ƙara muna na rahama, Allah ka ƙara muna na rahama, Allah ka ƙara muna na rahama. Allah ka kare mu sharrin iska da tsawa da ambaliya, Allah ka kare mu. Don sifofin ka ɗauka Allah don kaɗaita zatin ka. Ya Allah, waɗanda ba su da lahiya na gida da na asibiti, Allah ka ba su lahiya. Mu kuma Allah ka ƙara mana lahiya cikin jikunkunan mu, Allah ka ƙara mana lahiya cikin ganin mu, Allah ka ƙara mana lahiya cikin jin mu. Ya Allah, waɗannan mutane da sun ka dami ƴan uwanmu na karkara, Allah kai muna maganin su, Allah kai muna maganin su. Ya Allah, in suna ganin sun hi ƙarfin mu, Allah kai ba su hi ƙarfin ka ba, Allah kai muna maganin su. Don sifofin ka ɗauka Allah don kaɗaita zatin ka. Kan lokacin ربنا هب لنا من أزواجنا وذريتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ولا حول ولا قوة إلا بالله.
فاتحة جميعا. بسم الله.
Ja da baya, yau biki yayi biki, rawa ake ta nuna girma.
Yare tangalili lalai, kwalliya ki saka juyo. Gara ta zam sinadarin mata, gara ta zam idaniyar kowa.
Yaraye tangalili lalai, kwalliya ki saka a juyo. Gara ta zam sinadarin mata, gara ta zam idaniyar kowa.
Kwalli sa ido.
Ɗaya da shi Anas duka 'ya'ya ne, da ɗaya da angon da amaryat. Muna fatan alkhairi, Ubangiji Allah shi sanya alkhairi ga wannan aure nasu, ya kuma sanya albarka. Da shawarwari da zan bayar cewa shi aure na zumunta a gaskiya a sa haƙuri a gaba shine babban abin da yake tafiyar da aure na zumunta. To wannan shi a saƙona ga kowanensu da amaryar da ango a taƙaice. Na'am.
Amarya. To angon ma dai baba shi ma ɗana ne. Kuma dai ba abin da za mu ce sai dai alhamdulillah. Kuma muna fatan wanga aure Allah ya sa zama abu ne mai ɗaurewa har lahira insha Allah. Allah ka haɗa hankulan su, ya ba su zaman lahiya, ya ba su zuriya ɗayyaba. Wayanda ba su yi ba kuma Allah ka hore musu abun yi zuwa gaba, albarka Alƙur'ani mai girma. Allah ya sa.
Alhaji Bala. Don saboda wato yanzu ti bai ko to ina mai godiya kan wannan al'amari da Allah ya kaddarta ya haɗa mana shi. Wanda ba sai na ba dogon tarihi ba, amma dai Allah dai shi ya san abin da ruhina tun kamin a yi auren, tun tana jaririyarta. Saboda gaskiya ina da cikakken haɗin kai da uwayen uwarta, uwayen yarinyar nan. Don ni ina fahari ma da ɗiya ta ce ba ɗiyarsu ba ce, ni ita na haifa ba yaro na haifa ba. Akan wannan ni ina godiya ga Allah da Allah ya gwada min ga rana wadda Allah ya san ni cikin zuciyata yana da wannan guri, kuma Allah ya cika min guri na. Da fatan wannan ina fata kuma Allah shi sa wannan abu ya zama alheri gare mu Da ni da su uwayenta har su ɗaya, Allah shi sa ya zama alheri gare mu duk mu duka, wanda ya zama abin tarihi gare mu ba abin kyarama ba insha Allah. Akan wannan ne nake godiya ga Allah da Allah ya bani damar cimma wannan rana da Allah ya sa an ka haɗa wanga aure Allah ya ta insha Allah.
Assalamu alaikum warahmatullah. Sunana Anas, Anas Bala Mai Shanu. Ina matuƙar murna da farin ciki da wannan rana da Allah nuna ma aure na tare da Rufaida Bashar Mai Shanu, ƙaunata kuma matata insha Allah. A taƙaice aka wannan ce kenan.
To, sunana Imrana Ibrahim, abokin ango. Wannan rana rana ce ta farin ciki gare mu, sai dai mu yi fatan Ubangiji Allah ya ba su zaman lafiya baki ɗayansu.
Bi Musa Gusau. To alhamdulillah, na farko muna godiya ga Allah subhanahu ta'ala da nuna mana wannan rana, rana ce wadda muka daɗe muna jiranta. So komai na muƙaddari na Ubangiji, gashi Allah ya nuna mana ɗaya daga cikin abokaninmu waɗanda muka tashi da su tun ana ƙanana har zuwa makaranta. Yau gashi Allah ya kaddare shi ya cika wani ɓangare na addininsa. Muna mashi fata alkhairi a wannan aure, Allah ya sa mashi albarka, kuma Allah ya sa a yi cikin wancan rai, Allah shi haɗa hankulansu kuma shi ba da zuriya ɗaya ba a cikin wannan aure.
Shawara ka ga 'yan uwanka matasa waɗanda ba su aure ba?
To shawara ta ga 'yan uwan matasa, kowannen mu ya sanya wannan a cikin zuciyar shi. Al'amari na aure abu ne wanda yake sunna ce ta Manzo sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka mu kwaɗaice ta kuma mu yi himma cikin ƙoƙarin yin haka, domin duk wanda ya himma a cikin haka kuma Allah subhanahu wataala shi zai yalwata mashi kuma shi zai yassare mashi abin da zai wannan lalura ta aure, kasancewa sunna ce ta Manzo sallallahu alaihi wasallam. Saboda kana ba da shawara ga 'yan uwana matasa cewa su sanya wannan a cikin zukatansu, da fata Allah ya sare ma kowa, waɗanda ba su yi ba Allah shi ba su ikon yi, waɗanda kuma suka Allah shi ba su ikon ƙari domin ƙara yalwata iyali, don Manzo sallallahu alaihi ya ce ya yi alfahari da al'umma shi a gobe kiyama. Allah ya sa muna ciki.
To sako na gare su, ina musu wata alheri, ina musu wata Allah ya sanya albarka, Allah ya sa ya zama sanadiyar arzikin su, kuma Allah ya sa mu yi alfahari da su. Allah Ubangiji ya ba su zaman lafiya. Wannan shine babban sako na gare su da fata ta alheri a gare su. Kuma ina a madadin shi, to dai mu ne dai uwayen amarya, to muna dai godiya ga kowa da kowa, duk wanda Allah ya kawo nan Allah shi mai da shi gidan shi lafiya. Allah ya sanya alheri, Allah ya tabbatar da alkhairinsa.
Bashar Mai Shanu, kuma ni ne baba ga amarya, kuma haka zalika baba ga ango, saboda ni na ɗaya yayana kuma shi ya yi ango. A madadin kowa da kowa a wannan gida mai albarka, gidan Mai Shanu, ina ma duk wanda ya zo godiya da fatan alheri. Ubangiji Allah subhanahu wataala mai da kowa gidajen shi lafiya. Alhamdulillah, kusan tun da an kashe su muna bisa gare ta, haka zalika yanzu kuma za mu dora. Fatan mu Allah Ubangiji ya da haɗa kullun su sun ka zo an kai wannan, Allah ya sa su dore, ya ƙara haɗa hankulan su, kuma muna ba su fata ya ba su zuriya ɗaya ba. Ina ƙara godiya ta musamman ga abokan aiki na waɗanda ma muke wuraren aiki irin majalisar dokoki, gaskiya kusan duk sun zo, sannan mutanen al'umma sun zo. Haka zalika shi kan shi mai gidan na Bashir Sanda Gusau, MD na Al'umma da Sky Newspaper, shi ma ya samu zuwa. Haka duka duka ina ƙara godiya. Haka zalika akwai cameraman Karim Kaura, wani chief correspondent namu, shi ma dai yana nan wajen wannan ɗaurin aure. Ina duka miƙa godiya ta musamman zuwa gare su. Allah Ubangiji ya bar zumunci, ya sa kuma a ce gwamma da an kai wannan aure.